الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mai haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda cikin ni'imarsa da ƙaddarawar shi ya kawo mu wannan rana, ma'ana ranar Litinin, ranar da wannan bijimin malami, ko kuma in ce babban malami, ya yi takakkiya tun daga garin Kaduna zuwa garin Kano domin ya yi mana muhadara wadda ta shafi aure. Haƙiƙa mun san shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Malam Umar Shehu Zaria ya zo daga garin Zaria, ko kuma in ce daga garin Kaduna, domin ya yi mana tafsili da bayani dalla-dalla akan al'amuran da suka shafi aure. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Idan an ji zance, a yi amfani da mafi kyawunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka wa malam, ya ɗora malam akan daidai, ya ba shi damar faɗar abin da zai amfane mu duniya da lahira. Akaramakallahu, bismillah.
Abubuwan sun yi ai haka ko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini, daren Talata, yau 22 idan ban kuskure ba ko, ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 19 ga watan tara shekara ta 2022. Mun hada wannan masallaci mai albarka, masallacin Khairul Bariya da ke nan layin Sabon Titi ko da ke menane Dan Rimi a nan Rijiyar Lemo. To duk da wasu na ce mun dan Zariya, amma fa da yawansu a nan na riga su a Kano. Saboda na tabbatar da ana tsaga jini a ga jini, to an tsaga jini na lalle za a ga jinin Kanawa a jikina. Saboda tun farkon lokaci Allah ya kaddara muna cikin wanda suka rusuna gaban su Sheikh Jafar Mahmud Adam. Na ɗibi shekaru aƙalla 6 zuwa 7 ina zaune a garin Kano. Ka ko ga duk inda kai shekara 4, inda kara za a iya baka ma indijin na wannan wuri. Da saboda haka ku dai har yau gurasa kuke bani, ba ku bani indijin ba tukuna. Idan in lokaci yayi La'alla ya haka. Kuma kun san magana mafi ƙarfi ana cewa gidan Bakano bai cika gidan Bakano ba sai akwai bazazzagiya a ciki. Gashi kuma za a yi maganan aure, kuma duk gidan da ya cika ya tumbatsa a Kano sai ka ga bazazzagiya ta riƙe gidan. Ma'ana dai kuwa ta yada abin da kuka saba sani a tsakaninmu da ku. Fata na Allah madaukakin sarki ya bani ikon faɗin abin da yake so kuma yadda da shi. Ya Allah, ka sa mu cikin waɗanda za su tashi a wannan wuri ana cewa da su, ku tashi an gafarta muku, an mai da munanan ayyukanku sun koma kyawawa. Da farko kafin in ce komai, ina ba da haƙuri ta musamman ga malamai na a wannan gari da kuma ‘yan uwana ɗalibai abokan karatu waɗanda la'alla ba su ji sanarwa ta daga gare ni kai tsaye ba dangane da wannan muhadara, sai dai su tsince ta ko a sama. Na tabbatar akwai waɗanda ba za su ji daɗin haka ɗin ba, kuma soyayya ce da ƙauna ta sa haka. Amma la'alla da za mu yi magana a ji yanda abin ya faɗo ya kasance, to la'alla da an sami uzuri akan haka ɗin. Amma dai ina ba da haƙuri ga duk wanda la'alla kila zai ga wannan sanarwa a sama ko ya ga shigowa na ba tare da tuntuɓa a yanda kila muka saba al'adance ba. Ina ba da haƙuri akan wannan babi, kuma ina roƙon Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗayanmu. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda na gaya muku, ni ba Kano ne ta wata fuska. To na sa abubuwa da dama da suka shafi Kano, wanda cikinsu akwai dokan a daidaita sahu ko da ake yi. Duk wata muna zuwa mai karatu wurin malaminmu Dr. Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo. To na san da wannan dokan, dan duk wata nakan ji an maimaita za a tashi da wuri saboda akwai doka. To wannan majalisin shi ma ina fatan na farkon sai zamto zumunci ne da aka sadar da shi domin Allah, sannan na biyu kuma a rashin ruwan alola da abin da aka samu na ƙasa sai a yi taimama da shi. Ina nufin cewa iya inda lokaci ya ba da, to sai mu fatan Allah ya karɓi abin da muka gabatar ba tare da matsawa ba. Matashiyar da aka ce a yi magana a cikinta shine matashiya abin da ya shafi ni'imar aure, amma dai ni na mai da shi ni'imomin aure, domin aure ni'imarsa ai ya wuce ɗaya. Amma ka san tuzuru bai gane wannan. To wanda ke kwana a shago ana rikicin teburin mai indomi da shi, wannan fari da bakin kan ba zai gane ba sai an masa tafsiri. Kasantuwan maudu'in ya shafi aure, dole ba zai yi kamar maudu'in da ya shafi jihadi ba. Zai iya yiwa a kalmomi na ku ji wasu abubuwa da suke kama da ɗan raha haka, to shi aure ya shafi haka. Amma dai har ga Allah ina nufi da gaske ne a cikinsu ba da wasa ba. Saboda haka nan, kamar yadda muka sani ya ku yan uwa masu albarka, Allah madaukakin sarki ya ni'ima mabambanta juna ga bayinsa. Allah ya yi ni'ima masu yawa kuma mabambanta ga bayi. Wani Allah ta'ala ya mana ni'ima ta bauta a gare shi, ya yi mana ni'ima ta lafiya, ya yi mana ni'ima na aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi mana ni'imar da tafi kowace girma, ita ce ni'imar musulunci. Dukkan wanda Allah ya shi musulmi, to ya gama yi masa ni'ima mafi girma. Sannan a musuluncin ma kuma a ce Allah ta'ala ya shiryatar da kai zuwa ga yarda da aiki da hukunce-hukuncen da shari'a ta saukar da shi. Idan ya zamana kana da karɓar musulunci gaba ɗaya ba tare da tsintsincewa ba, kana miƙa wuya ga Allah da manzansa, to lalle wannan ba ƙaramin ni'ima ce da Allah madaukakin sarki yake yi ga bayinsa ba. Sannan daga cikin waɗannan ni'imomi masu girma da Allah ta'ala yi, akwai ni'imar da ta shafi aure, wanda Allah madaukakin sarki ya karrama bayinsa da ita. Domin ko a manzanni za ka ga in banda 'yan tsiraru daga cikin annabawa, dukkaninsu sun zo ne ta hanyar aure. Kenan wannan ya nuna ko da wannan ne kaɗai ni'imar da aure ke da shi, to ya isa a kira sa babban ni'ima a cikin rayuwa. Babu wani mutum a nan a cikinmu ko a nesa daga inda muke face yana farin ciki da Allah ya sa ya zo duniya ta hanyar aure ne. Da a ce ba ta hanyar aure mutum ya zo ba, to lallai da yana cikin damuwa da tashin hankali, duk da cewa la'alla ba laifinsa ba ne shi a karan kansa. To amma kun ga kasantuwan Allah ta'ala ya kaddara wannan ya zamto hanya ce da ɗan adam ya zo ta ita, kuma musamman a musulunci, to sai wannan ya zamto ni'ima ce mai girman gaske. Sannan kuma Allah ɗaukin sarki ya shanya dokoki da asullai waɗanda Allah ta'ala ke so aure ya kasance a kansu, don ya zamto an yi rayuwa irin wanda Allah ɗaukin sarki yake so. Kuma har Allah ya nuna mana cewa a cikin wannan rayuwar aure ɗin akwai natsuwa da kwanciyar hankali, domin ya faɗa cikin suratul Rum yana cewa min ayatihi An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam da rahama. Balan ta manta ba, an yi tafsirin wannan aya a gabana a gadon kaya, tafsirin bayan magariba ta ranar Juma'a. Yace Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin ayoyinsa ya sanya muku min anfusikum, daga jinsinku, abubuwan aurenku, matanku na aure. Kaga yanzu inda a ce an sama ɗan adam matarsa ta aure ta zamto wata akuya ce, ya kake gani zai kasance? Ai kaga abin bai haɗe ba. Ko a ce aljana ce matan mutum, kaga da kai mata laifi sai ta ɓace, ta ƙi maka girki, ta ƙi dafa tuwo, ba za ma ka ganta ba balle ka kai ƙaranta. To amma sai Allah ya sa daga cikin mene? Daga cikin ku, litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa gare su, ku samu natsuwa zuwa gare ta. Sai ce kaga Malam Jafar ya ce a wannan gaban zaka gane duk wanda bai da aure yana da ɗan sassamun toban hauka. Eh, bai natsu ba duk wanda bai da mata. Da Allah ta litaskunu, mara natsuwa ko abokin mahaukaci ne. In ka ji haushi gobe ranar Juma'a sai ka ba mu kaci mu zo mu shafa Fatiha. Saboda daga cikin manufofin muhadaran ai shine ya zamto cewan an sa mana sanyin aure inda a cire mana sha'awan fasikanci da zina a cikin, domin tabbas in ba haka ba barna da fasadin da suke yawo yau a cikin mu sun yawaita. Dan uwa musulmi, wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suke magana akan cewa falala ne da daraja na auratayya. Ni zan yi magana ne akan gaɓoɓi kamar haka. Daga cikin dalilan da ke sa aure ya zamto ni'ima, ya ku yan uwa musulmi, na faɗi na farko shine inda Allah madaukakin sarki ya sa mafiya salihan bayi suka kasance ma ta hanyar aure suka zo duniya. Gashi mun karanta wannan aya da ke cikin suratul Rum. Sannan kuma daga cikin ni'ima ta biyu shine aure yana sanya, bayan natsuwa da muka faɗa, yana sanya ƙauna da tausayi a tsakanin juna. Duk randa aka ce yau wance tana ƙarƙashinka kuma kai miji ne na gari, to zaka ji duk abin da kake kana jin tausayinta. Ko da za ta yi maka wani abu na wauta na mata, a dai hakan zaka ji cewa kuma da wani zai zo ya ci mutuncinta, sai ka ji ranka ya ɓaci. Sai kaga duk wani abu na cuta baka so ya shafe ta, duk wani abu na aibi baka so a ce a tare da ita yake. Baka nan ita kuma tana tausayinka, kai ma haka nan bata nan amma kana tausayinta. To wannan in kun duba, Allah subhanahu wataala ya ce waja'ala bainakum mene? Mawaddatan. Sai bai ce mahabbatan ba, ya ce mawadda, saboda ita mawadda soyayya ce wanda akwai tausayi a cikinta. Shi yasa Allah ya amfani da cikin sunansa na Alwadud, yayi amfani da shi a wannan gaba. Wato kana so, so mai ɗauke da tausayi. Shi yasa duk wanda ya auri mace ta ɗauki wasu shekaru suna tare, a ranka sai ka ji kana fatan Allah ya baka wani dama kai mata fansho da garatuti. Ko ba haka ba ne? Eh, sai kaga duk ƴan matan nan masu kyale-kyale ba su burge ka kaman ita, saboda ka san cikin ta ya zamto jakan da ya ɗauki ƴaƴan da ka haifa yau kake alfahari da su. Ta aure ka lokacin da baka da wadata mai yawa, kuma ta yi haƙuri da kai har ka aka kai inda aka kai. To kaga wannan mawadda ɗin kenan. Sai ka ji kana samun, baka samun natsuwa sai tana kusa da kai. Ba wai maganan jima'i ne kadai aure ba, duk wanda ya daɗe cikin sa ya san cewa al'amarin aure ya sha gaban a kira shi da wannan kadai. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga wannan shi ya sanya zaka ga mu a yanda ma rayuwar mu take, wasu saboda rashin sanin haƙiƙanin yanda soyayyar auratayya take, sai kaga ana zargin wani wai ya cika san matarsa da yawa. A'a, to wa kake so ya so ba matarsa ba? Fi sabilillahi. Na san bawan Allah da ya zo ya ce mun, malam, mutane Allah ya masa rufa asiri ne, ya samu arziki sosai. Yace mutane na ta surutu, wasu suna zagi na ma. Yace duk bai dame ni ba. In za su yi abin da yafi zagi su je su yi. Suna ga wai kamar ina kyautata mata ya wuce hankali. Yace su yanzu suka sani. Yace kaga baiwar Allah nan, na aure ta ina jami'a ne, da ƙyar nake biyan kuɗin makaranta, ba ma batun gidan haya ba. Yace ta yi haƙuri da ni. Wani lokaci ta sai da wani abu nata ta bani in biya kuɗin makaranta. Na gama karatu, aiki babu, ita ta shiga ta fita har na samu aikin yi. Kai ita ce sanadiyan da har Allah ya sa na zama abin da na zama a yau. Yace kuma dan ni ne butulu sai in maida ta baya? Yace ai ba zai yiwu ba. To kuma sai a lokacin ne dangi su taso, wannan ai ta mallake shi, to ta mallake shi mana, ku ina kuke sanda yake fagamniya. Ina fata mun fahimci wannan. Yawwa. To saboda haka Kun ga wannan mawadda ɗin abu ne mai muhimmanci. Shi yasa malamai suke cewa ko aure za a yi, in dai babu wannan so ɗin wanda yake kunshe da tausayi, to kar a kulla wannan auren dan ba zai tasiri ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Daga ciki, ƴan uwa musulmi, daga cikin ni'imomin da ke tattare da aure shine samun ni'ima irin wanda ake neman ta a koda yaushe. Duk ɗan adam yana so a ce ya rabauta. Rabauta shine ka samu kwanciyar hankali a gidan duniya ba tare da tsangwama ba. Sannan kuma a lahira, an je lahira ka huta. Kai ƴan uwa, tunda kuka ga Allah ya kyautan matan hurun inu a gidan aljanna, kai ka san aure ba abun wasa ba. Ko ba haka ba ne? Allah ta'ala ce wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Wannan jaza'a sakamako ne. In ko za ka yi tauhidi a ce mace ne sakamakon ku, aiko wancan macen ba abin yarwa ba ne. To wannan kun ga ashe ya isa sa mu gane kuma duk wani ɗan adam da kaga ya ci nasara a duniya, to akwai wata mace a bayansa. Akwai wata mace a bayansa. Hakan kaga mutum ya lalace, ya zama fajirin mutum, to akwai gudunmuwan mace a cikin wannan abin da yake. Wannan ya isa misali daga annabin mu sallallahu alaihi wasallam, yanda Nana Khadija ta nata, ta na masu ƙaramin ƙarfi, ta yi na jiya, ta yi namu na yau, ta yi na wanda ma za a haife su gobe. Duk wani musulmin da zai zo ya tauhidi a wannan al'umma, to Nana Khadija tana da lada da kamasho a cikin rayuwarsa, in dai musulmi ne na ƙwarai wannan mutum. To kaga wannan ta hanyar aure ya samu. Kwantar mu annabi sallallahu alaihi wasallam da hankali a karan fari sanda ga malaika Jibril ya tsorata, mace ce ta yi, na Khadija ce. Inda ba mace tsayayya ta gari a gefensa, ai da ba a cimma wannan nasaran ba. Da yanzu wani abun kuma ake lissafi na daban. To kun ga wannan rabauta kowa yana bukatansa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahih Ibn Hibban, hadisin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin As-Sahiha, hadisi na 282, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda huɗu suna daga cikin rabauta, duk wanda ya same su ya samu jin daɗi da walwala ta duniya da ta lahira. Ta farkon su kuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ambata, ya ce almar'atu salihah, ita ce mace ta gari. Idan kana da mace ta gari fa, malam, aljihunka ba ko sisi, amma sai kana kiba kana sheki. Saboda ita zuciya ba naira ke raya ta ba, kwanciyan hankali ke raya zuciya. Idan kana da kwanciyan hankali, to kana da arziki. In ka samu kuɗi, ka samu falala ne, amma asalin kwanciyar hankali, in kana da mace ta gari zaka same shi. Saboda yau aka ce gidanka ba mace ta gari, wallahi kowane ne kai baka da kwanciyar hankalin duniyan nan. Kowane ne mutum inda ya rasa mace ta gari, to ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Duk abin da ya samu sai ya rinka ji akwai wani gurbi mai zafi a cikin zuciyarsa wanda har yau ya kasa samun sanyi a cikinsa. To amma idan mutum yana da mace ta gari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ta da cewa in ka kalle ta ta faranta maka, in ka umurce ta ce maka biyayya, in baka nan ta tsare maka kanta da kuma dukiyanta. To idan gidanka akwai wannan, tabbas dole a ganka cikin natsuwa. Zaka samu kwanciyar hankali ko da baka samu yanda ranka yake so gaba ɗaya ba. Kuma dama babu wani ɗan adam da zai bar duniyar nan face akwai wani abu da yake so ya cimma kuma bai cin masa ba. Kowa zai bar duniyar nan da buri ne a cikin rayuwarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa'ada ta biyu shine samun matsuguni, wato gida kenan wanda yake mai yalwa. Gida wanda yake mai yalwa wanda za ka yi tarbiyyar 'ya'yanka cikin kwanciyar hankali kuma ka samu natsuwa kai ma a cikinsa. Sannan ya ce na ukunsu shine ya zamto kana da makwabci nagari, saboda shi makwabci in bai zama nagari ba to akwai matsala ƙwarai da gaske. Amfanin makwabci a wasu lokutan ya fi amfanin ɗan uwanka ma na jini, saboda sau da yawa idan ka shiga cikin wani abu na tashin hankali, kafin ɗan uwanka na jini ya kawo maka ɗauki, makwabcinka ne mutum na farko da zai iya yaye maka wannan damuwa. To idan ya zamto ba nagari ba ne shi, to a wannan lokacin kuma sai ka shiga damuwar da babu kamarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu na huɗu, ya ce shine abin hawa mai lafiya, lafiyayyen abin hawa. Wannan aka ce za a tafi da awa gari kaza, sai ka ce Allah ya kai mu, ba ka fara tunanin gareji ba. Ina fata mun fahimci wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma jin daɗi ne da sa'ada ta rayuwa. Sannan ya ce abubuwa guda huɗu su kuma waɗannan abubuwa suna daga cikin taɓewa. Na farkonsu shine makwabci mai mummunan hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana zuwa yana mun wahayi dangane da haƙƙin maƙwabtaka, har sai da ne tsammani Za a ce idan makwabci ya mutu, makwabci ya ci gadansa. To kaga idan ya zamana ko makwabcin nan ba nagari ba ne, kai ka san ko zaka sha azaba ƙwarai da gaske, sai dai wani abun ka nemi ladanka wurin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan daga cikin taɓewa ta rayuwa shine mace wadda take ba ta gari ba. Mace da ba ta gari ba sai ka ɗauke ta a kishiyar mai wancan ɗabi'un nagari da muka faɗa a baya. Daga ciki shine kenan ta zamto wanda in ka kalle ta ta bakanta maka rai ko? Wani bawan Allah ke cewa da ni, wallahi malam na ji tsoron rayuwar nan. Nace me ya faru? Yace na je wurin kawuna a Abuja, gaban antina yake cewa da ni, wane? Nace na'am. Yace ni fa ya haife ni ma, babba ne. Yace min ina jan kunninka kada ka kuskura kai aure saboda sha'awa da kyan mace. Ka tabbatar in ka tashi aure ka auri mace ta gari. Lokacin shi bai auren fari ba ma. Yace kaga wannan antin taka ina nadaman aurenta, ita ma na san tana nadaman zama da ni. Yace na bi kyanta ne, ina nan ina nadama cikin bakin ciki. Yace wallahi kar ka bi kyau, ka bi nagarta. To kaga wannan ina amfanin irin wannan rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu shine matsuguni wanda yake mai kunci da takura, irin wurin da kana so kai tarbiya wani na rusa maka, kana so ka ijiye baki ma baka da daman yin haka. Ga hadisin yin wanka tare da matarka ba zai yi wa gidan haya ba, ko ba haka ba ne? Bayi ɗaya mutane 10 na sharing ɗinsa, ina za ka ɗabbaka wannan sunna? Ai yanzu sai ka ji ka a social media an canza maka suna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na huɗu shine wato abin hawa wanda yake shi kuma mummuna mai matsala. Ya Allah ka azurta mu da waɗannan hudun na sa'ada, ka nisanta mu da waɗannan hudun na shakawa. Ni'imar aure ta huɗu yan uwa musulmi shine aure ɗaya ne daga cikin hanyoyi da ɗan adam yake samun wato ƴaƴa da kuma jikoki, ko kuma da waɗanda za su taimaka masa a rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku ta sanadiyan hanyar matanku na aure ne kuke samun ƴaƴa mazan da kuka fi so ku yi alfahari dan a ce wane ya gaje ni ko? Galibi an fi kaunan a ce an haifi namiji, shi kuma haihuwa albarka ne ai. Albarka ne, ba wai ka haifi namiji ko ka haifi mace ba ne, wa ka haifa mai albarka nan gizo ke saka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Amma duk wannan aikin innahu alimun qadir. Ibn al-Qayyim Allah ji kansa da rahama ya ce in kun kalli ayan da kyau za ku ga inda aka daraja mace. Allah ta'ala ce mulkin sammai da ƙasa gaba ɗayansu na Allah ne. Allah na ba da kyauta irin kyautan da baka isa ka ba da musanyanta ba. Ita ce hibatun aiko? A baka kyautar da kai baka da abin da zaka iya maidawa. Yanzu mutum ya baka 100,000, kana da miliyan 10 aljihunka, wata rana maka gori, ba sai ka zaro 200 ka jefa mai kayan shi ba, ka ce ɗauka da ƙari kar kai mun walakanci. Amma ka isa ka mai da kyautar lafiya ko ta haihuwa? Ai ba za ka wannan wautan ba, ba ma ka da abin da za ka iya biya. To Allah ta'ala ya ce ya ba da irin wannan kyautar mai girma ga wanda ya ga dama. To daga cikin albarkan da muke magana, sai Allah ta'ala a ayan Ibn al-Qayyim ya ce sai Allah ya fara da ɗiyamace saboda ni'imarta da albarkanta. Ya ce habu liman yasha'u inatha, da mata ya fara. Yana ba da kyauta ga wanda ya ga dama ga mata kadai, ‘ya'ya mata. Wa yabu liman yasha'u az-zukur, in ya ga dama wani kuma ga ‘ya'yan shi duka maza ne, aw yuzawwijuhum, ko ya gauraya ma mutum maza da mata. Kai wani ma ba zai taba haihuwa ba, kuma ba aibi ba ne, ba illa ba ne, bai nuna komai na nakasa a tare da shi. Duk wannan matakai da Allah ya ɗauka ya ce yana sana kuma da iko yayi wannan, ya san komai. To kun ga maganan albarka shine fi komai muhimmanci. Na karanta wani asar na wani bawan Allah wanda ya zo aka a matarsa ta ɗauki juna biyu, ta haifa masa ɗiya mace, dinga murna yana farin ciki. Da aka ɗauki matarsa ta ɗauki cikin juna biyu, haihuwa na biyu, sai ya fara cewa Allah ka sa ya zama namiji. Ku ji ɗan adam, da babu kawai ne ma yake yi. Da kana kwanan shago ta da kai da galan rufa da buhun algarara, Ana rikicin layin mai kosai da kunu da kai. An kwato ka, ka hau tudun mun tsira, kuma yanzu wai har kana da zaɓi. Ya ce Allah ka sa ta mace ta. A taƙaice sai da aka haifa mai ‘ya'ya shida, dukkaninsu mata ne. Matarsa tana da cikin na bakwai, sai matsa da addu'a. Allah ya sa shi dai samu namiji kan ya mutu, Allah ya sa ya samu namiji. Wata rana ya kwanta bacci kawai sai Allah ta'ala ya nuna masa a mafarki gashi nan an tashi alkiyama. Kuma da aka tashi alkiyaman nan, Allah ta'ala ya umarni da aka kai shi gidan wuta. An kama hanyar ƙofa ta farko da shi, ya ce sai ga ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ta tsaya gaban kofan, ta ce ba dai a shigar da mahaifinta gidan wuta ba, sai aka wuce da shi. Kofa na biyu ya ga wata yarinyar ita ma ta kafe ba za a shi, har aka je ƙofa na shida. 'Ya'yansa nawa ne? Shida da cikin na bakwai. An ɗauke shi daga ƙofa na shidan, an tunkari ƙofa na bakwai, sai ya farka. Yana farka ko du'aul istiqaz minan nawmi bai ce Allahumma ja'al as-sabi'a untha ya rabbal alamin. Allah ka sa ta bakwan mamace kawai direct. To kaga abin albarka ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce daga cikin albarkan ɗiya mace sai Allah ya fara da ita a wannan aya. Ya Allah ka ba mu ya'ya masu albarka. To wannan ya sanya malamai suka ce wannan ita ce ni'ima ta huɗu daga cikin ni'imomin aure. Mala Awwal, lokaci na yi, ka nuna mun mu tsaya. Ai an yi zumunci ko a haka. Yawa. Eh, inda yayi yanda ke so, in kuma na riga ka tsayawa shikenan. Na tsayawa. Yawa. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan mun samu ni'ima ta huɗu kenan ko? Ni'ima ta biyar, malamai suka ce ya isa aure girman ni'ima da ya kasance sunna ce ta annabawan Allah, kuma shari'a ce ta manzanni jakadu da Allah ta'ala ya aiko su don su zamto jagorori kuma shugabanni na wannan al'umma, wanda Allah ta'ala ya umarce mu mu yi koyi da su. Domin Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul an'am da suratul ra'd yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Haƙiƙa ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun aiko da manzanni gabanin zuwanka, kuma waɗannan manzannin mun sanya musu matan aure, kuma mun sanya musu zurriya, ƴaƴa wanda suka haife su suka taso a matsayin su ma al'umma ta ci gaba. Domin duk lokacin da Allah ya baka haihuwa, kamar an ƙara maka tsawon rai ne ta wani ɓangaren, musamman idan abin haihuwar ne ya zamto nagari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Muslim yake cewa duk ɗan adam ɗin da ya mutu ya bar duniya, ayyukansa duka sun yanke in banda abubuwa uku. Yace na farko sadaka mai gudana, kaga ranar ayyuka alkhairi kenan. Na biyu ya ce ko ilimi mai amfani wanda mutane za su rinka amfana da iliminka. Na ukun su ya ce ko mutum ya bar ɗa amma nagari wanda zai rinka yi masa addu'a. Kaga ashe ɗanka da ka haifa extension ne ta rayuwarka, ka samu wani ƙari ne, wani faɗaɗawa ne Allah madaukakin sarki ya ƙara yi maka a cikin rayuwa. To kun ga wannan kan ba ƙaraman ni'ima bace, saboda kowa yana so ya bar ambato na alkhairi. In ka bar ɗa nagari a gan shi kawai a ce Allah ji kan iyaye, ko suna raye ko ba su raye, abun so ne. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana wannan, sannan kuma ya shaidi annabawan da cewa ulaikal ladina hadahumullah, waɗannan manzanni da jakadu da na aiko muku su ne wanda tuni Allah ya riga shiryar da su. Fa bihudahum, dangane da irin shiriyansu, iktadi, ku yi koyi a cikin ku. Abun koyi na shiriyansu tabbas akwai auratayya a ciki, kamar yadda muka ji a ayar da ta gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abi Ayyub al-Ansari, Allah ta'ala ya kare da a gare shi, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce abubuwa guda huɗu sunnoni ne na jakadun Allah, sunnoni ne na manzanni. Duk wanda ya riko da su, ko shakka babu yayi riko da shiryan manzanni. Daga cikin su ya kawo cewa akwai yin ƙunshi da mata suke yi, ko ƙunshi wanda namiji zai yi a lokacin da gemunsa ya fara furfura, ya fara fari, ya rina sa da ƙunshi. Dukkanin waɗannan biyu suna daga cikin sunnoni na annabawa, kuma duk wanda ya su yayi koyi da manzannin Allah salawatullahi alaihim. Sannan abu na biyu shine turare. Sanya turare yana daga cikin sunnoni na annabawa, kuma ya kamata ita ma matanka ka rinka rikita tunaninta da turare, ko in ta ji kanshi nan duk inda kun san abin da yasa na faɗi wannan, da yawan maza suna ɗauka cewa haƙƙi ne mata su ma maza kwalliya, Su sanya ƙanshi, amma shi namijin bai damu ba. Kawai shi yana ga da ya dawo ya yi miƙa tun da kasuwa ta kyau, to Allah kai mu gobe lafiya. Wannan ko ba daidai ba ne, wannan ba haka ba ne. Yanda kake so ka ga kyau a tare da su, kai ma kai ƙoƙari kai musu haka, saboda su ƙosar da abin da za mu ji a gaba wanda zai zo shi ma a gabansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunnoni huɗu ne ko? Ya faɗi na farko shine mene? Shine ƙunshi. Allah ya maka albarka. Na biyu fa ya ce sanya turare. Na uku sai ya ce yin aswaki. Na hudun wanda shine muhalli shahidin ya ce da yin aure. Manzanni suna yin aure. Yana daga cikin shiriyan su yin auratayya. Wata riwayan ta Imam Ahmad take cewa a wurin ƙunshi ɗin nan ya musanya shi da cewa da kunya, maimakon ƙunshi kunya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda dai ka ɗauka cikin biyun yana da gurbi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai sauka daga shiriyar da ake magana asalin wato akanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an sanya mun so a cikin duniyar nan taku, an sanya mun son mata da turare. Daga cikin son mata shine son mata na halal wanda zaka aurace su. Wannan yana daga cikin abin da ake so a tare da mutum. Sannan yana daga cikin soyayyen Annabi sallallahu alaihi gare su zuwa da yi da shari'ar da a da ana gadan su ne, yanzu ya ce su ma su ci gado. A cikin masu cin gadon ma har suka fi maza yawa a wasu wuraren da yawa. Sannan daga cikin son shi gare su yanda ya nuna musu hanyoyin da za su kuɓuta daga gidan wuta su je aljanna. Wannan shine mafi girman soyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna zuwa gare su. Sannan kuma da turare wanda mun riga mun sani. Sannan ya ce an sanya mun jin daɗin idona da farin ciki na a cikin yin sallah. Wannan hadisi Imam Muslim da Imam Ahmad suka ruwaito shi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Ku yi haƙuri kun ji na tafiya a gurguje, la'alla yanayi ne, inda kuma lokaci yayi sai mu tsaya insha Allah. Mun samu ni'ima ta nawa kenan? Ta biyar. Shi yasa nace ni'imomin aure ne ko? Su ma dai iya abin da Allah ya kaddara mu iya faɗi ne. Ni'ima ta shida, malamai suke cewa yin aure yana daga cikin riko da shiriyar manzon Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin ingantaccen hadisi yake cewa ya ku matasa, man istata'a minkumul ba'a, duk wanda ya samu iko ko? Malamai suka ce wannan ba'a din ana nufin in yana da dukiyar da zai iya riƙe mace ko yaya ne. Haka ne ko? Ko yaya ne, ba dole sai yanda rai yake so ba. Domin ga hadisi can a cikin Sahihu Muslim, wata mata da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na baka kaina ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kai ya kalle ta da kyau sai ya haka, ya kada kansa. Ma'ana bai da bukatan aure a yanzu gare ta. Amma ya yi magana da baki? A'a, sai ta samu wuri ta zauna baiwar Allah. Kuma wallahi ko ni ne dirshan zan yi, har sai inda Allah yi. Annabi fa ake magana. Eh mana, ta samu wuri ta zauna. Wani sahabi bawan Allah ya kasa kuri ya ga kai, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in baka da buƙata a shigar da ni a aure, a aure, a taimake ni in daina kwanan shago. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake da shi na dukiya? Ya ce a to wallahi nan fa ɗaya ba labari. Ya ce to tashi ka je ka nemo dukiya, ko da ko zobe ne na bakin ƙarfe. Ya je ya buga ya dawo ya ce wallahi na je babu ba, garin ya zafi. Ya ce je kaurin ƴan uwanka na jini su taimaka maka ko da karo karo. Ya je ce wallahi su ma ba su da shi. Kaga gaskiyan imanin sahabbai ko? Allah ƙara yadda a gare su. A nan za ka gane wato sahabbai zaɓin Allah ne. Kuma duk wanda Allah ke so da rahama zai bi su. Duk wanda Allah ke son shi da tsira to zai bi su. Domin Allah ba zai taɓa zagaye annabinsa da mutanen da ba haka suke ba. Allah ba zai wannan ba. Ai sai ya nuna gazawa a ciki. Subhanahu wata'ala. Kuma Allah ya tsarkaka da ya zama haka. To shi yasa da ya zo ya ce ya annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni ba ban da komai ban da izari gyauto. Bai ma da rida mayafin saman gyautan kaɗai na ɗorawa ƙasa yake da shi. Ya ce a raba biyu a bata, a raba a bata rabi. Ya ce ai ba zai ishe ku ko biyu bai ce to a bata a matsayin sadaki. Ya ce in mun bata a sadaki kai baka da abin ɗaurawa, za a yi batun sallah kenan, kullum sai kai ta zama gida, ai ba zai yiwu ba. In muka baka kuma kai ka ɗaura, to ita kuma ai bata mori komai ba.
Kuma sadaki ana maganan haƙƙinta ne. Ƙarshe kawai sai samu wuri ya zauna shi ma bayan da ya iya. Yanda ta zauna shi ma ya koma cikin jama'a ya zama shi bawan Allah. Da ya gaji da zama kawai sai ya tashi ya gaba. Ya tashi yana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi. Ana kiran shi ya ce kana da wani abu na Qur'ani a kirjinka? Ya ce habbawa mala, ai aran ma ne ni. Ya ce wallahi na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirjinka? Ya ce ƙwarai. Ma'ana ko za a gwada ne. Kun san wani bawan Allah bai gani, ba zan ce makaho ba, amma bai gani da ido. Ya zo ya hau mota da ɗan jagora daga garin Zaria zai tafi Abuja da sassafe, zai tafi daga zai karɓan kuɗin mota, ya ce jama'a kawo kuɗi. Ana haɗa kuɗi sai ya ce makaho kawo kuɗinka. Har yadda ya ce a kawo kuɗi har ya juya zai ciro, sai ji an ce makaho kawo kuɗinka, sai ya ɓata rai ya ƙi ciro kuɗin. Ya taɓa shi ya ce makaho, ya ce ai ba makaho a motan nan. To jama'a kuma kowa ga jagora aka yi mai daddafa ya hau, ya nuna bai gani. Sai wani malaminmu da ke motan sai ce baba ka ce ba makaho? Ya ce ƙwarai da gaske, yaushe mai littafin Allah ƙirjin shi yake zama makaho? Kun ga gaskiyar magana. Sai ce to baban yaron ne ce a gwada fa. Ya ce to inda ba ƙasa na ke gaddaman kokuwa sai mu je. Malamin mu ya ce shi kuma Allah ya sa bakara ne ta zauna, sai ce to aje bakara dan kada ya ji kunya. In aka koro sai ce kuri ba, wato su biyu ne ba na ukunsu, wato ka gane haddan ma mai dakali ne ba na wasa ba. To shine da aka gama ya ce kai ba fa Qur'ani ba, akwai Iziya, akwai Ishmawi, akwai risala a ƙirjin nan yaro. Kun san Zariya ƙarshe ne. To shine sai yake cewa da shi, ya ce sai jama'a suka fara gengeniya za su biya mishi kuɗin mota. Ya ce wallahi ba wanda zai biya mishi, ba mai mataccen zuciya ba ne, yanzu ma zai je nema ne daga falalan Allah. Ya cire kuɗin shi ya biya. Sai ya ce to ka ce ya kai wanda baka gani da ido kawo kuɗi, amma ba makaho ba, don ni ba makaho ba ne. To ashe ko kaga akwai makafi da yawa yanzu a rayuwa in dai wannan ne makanta. To don haka me nake so in ce da ku, wancan sahabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi kana da Qur'ani a kirjinka? Yace eh. Yace ka je ka koyar da ita waɗannan surori a matsayin su ne sadakinta da aure. To kaga ashe wannan ke nuna cewa ana ba mutum aure idan yana da addini kuma bai da mutuwar zuciya. Arziki na Allah ne. Eh, mai ƙarfi a yau Allah na iya karya shi gobe kowaye shi. Wanda kake ganin shi ba kowa ba a yau, gobe kuma sai zama da shi ake yi, kuma ba yadda ka iya. To amma nagarta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabi akai. Idza atawkum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. In dai kun yadda da addinin mutum, kana gane addinin shi, wani masallaci yake sallah, wane ne malamin sa, wasu littafai yake koyo, wannan kan zai bayyana maka. Kana gane ɗabi'unsa ka tambayi su waye abokansa, da suwa yake rayuwa, suwa yake jibinta. Baka jibintan mutumin da bakwa shiri da shi, bakwa haka. To daga nan sai ka gane ɗabi'u da halaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai wannan a ƙarshe ya aura mata shi, sannan kuma ya zanto aure ne mai albarka. An tsaya haka. Minti 2 mu tsaya da kwata. A'a, ba zai ƙaru ba. To da haka da yan uwa musulmi, wannan yana daga cikin ni'imomi da malamai suke magana a kansa, wanda daga ciki bayan sun nuna cewa aure riko ne da shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce aure daga cikin ni'imominsa shi ma riko ne da shiriyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da salihan bayi. Duk wanda ya riko da sahabbai dan aljanna ne, faɗi gaba gadi ba tare da wani zai iya jijjige ka ba. In ka faɗi wannan kai tsaye, ka faɗi abin da Allah ya yarda da shi. Saboda Allah maɗaukin sarki shi ya zaɓi waɗannan mutane su zamto ƙirjinsu shine burgamin da aka fara kiyaye wahayi a cikinsa. Hannayensu da alƙalimansu su suka fara rubuce littafin Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura daga gare su kuma ya ba su aure. Ya ba da ta mutu, ya ƙara ta mutu, ya ce da ta uku da mun ƙara, inda babu yarda zamantakewa bai daɗi ba, ba za a yi haka ba. To shi yasa duk wanda zai koyi da su, to tabbas yayi koyi da abin da ke kai mutum zuwa ga rahamar Allah. To aure kuwa yana daga cikin abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, kuma riko da shi yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga Sa'id bin Jubair, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi, ya tambaye shi ce da shi, Ya kai Sa'id, kayi aure ne? Sai ya ce ma Abdullahi dan Abbas, a'a, ban yi aure ba. Sai ya ce da shi, kai ka je fa ka yi aure, saboda wanda ya fi kowa alkhairi a cikin wannan al'umma shine wanda ya fi kowa yawan mata a cikin al'umman. Ɗaza na faɗa abin da ya musu daɗi ko? Na ce a kyautata musu ko? Na ce a sa musu turare ko? To idan na ce a ƙara, ya kamata su ji haushi na? Sabanin sulasun suna ma junansu wasilci da auratayya, amma dai abin da muke faɗa, ka yi abin da ya kamata, kuma ka ji tsoron Allah a ciki, kuma ka zamto mai adalci, saboda rashin adalci kuma bai dace ga mutum ba. In ka san ba za ka yi musu adalci ba, ka haƙura da ɗaya, ka yafi maka alkhairi. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5000 da asalin wato 69. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin ni'imar aure, ni'ima ta takwas shine kasancewan aure wata hanya ce da Allah ta'ala ke azurta bayi ta sanadiyansa, kuma yake kore ma mutum talauci. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Yanzu gidajen da suka fi kowaɗanne tsada a unguwan nan, manya-manyan gidajen da ke unguwan nan, masu shi tuzurai ne ko masu aure ne? Eh? Masu aure ne. In ka hau layin gidanku za ka ga wanda ya fi kowa arziki mai aure ne. Ba da wuya kafin ka ƙirga wani tuzuru biloniya, to sai ka ƙirga masu aure billionaires. Kun yadda da wannan? To Allah subhanahu wata'ala ya sanya aure kansa hanya ce ta arziki. Kuma musamman in ka yi aure da wuri. Galibi za ta cewa early marriage, wannan kururuwan turawan yammacin duniya ai ta ihu kan auren wuri, amma ba sa ihu akan zinan wuri. Ko ba haka ba ne? To galibi wanda ya aure akan lokaci, zaka tadda yana riga wanda ya jinkiri hutawa a rayuwarsa. Kai ko dan da zai tare maka fada akan layi ka haifa fa ka ci riba. Ko ba ku yadda ba? Wallahi dan aka tuna kai baban suwa ne, wallahi ka san zai bazar da kai. Ko ana ka tsaya kuɗin tara bai asaran shi ba. An fitar da kuɗin tuwon da ya ci. To ballantana Allah ya sa ya zamto hafizin Qur'ani, ya zamto mabiyin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamto nagari, ya zamto salihi, shikenan ai an gama. To wannan yana daga ciki, ƴan uwa musulmi, hanya ce ta samun wadata. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya umarni cikin suratul Nur aya ta 32 yake cewa wa ankihul ayama minkum, ku aurar da tuzuran cikin ku, ku aurar da marasa auren cikin ku, wanda ba su da shi, wanda ba su taba yi ba, ko kuma sun taba yi lalura ya sa yanzu ba su da shi, ko rabuwa ko mutuwa, ku aurar da su, inji Allah subhanahu wata'ala. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da nagartattun bayi a cikin bayinku maza da waɗanda suke mata. Allah ya ce ni Allah ne muku alƙawari, in yakunu fuqara, idan kuna jin tsoro dan talauci ne yasa ba za ku yi musu aure ba dan ba su da shi, yughnihumullahu min fadlihi, da sannan Allah madaukakin sarki zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim. Hadisi ya tabbata daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa a cikin Jami'u Tirmidhi, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane uku Allah ya yi alkawarin sai ya taimaki waɗannan mutane. Na farkon su wanda ya fita jihadi domin ɗaukaka kalman Allah. Sannan na biyu shine bawa da aka ɗaura masa fansa yana nufin neman abin da zai fanshi kansa. Na uku, mutumin da ya yi aure da nufin ya kama kansa daga zina. Allah ce ne alkawari wallahi sai na taimake shi. Kaga ashe Allah ko bai saba alkawari. Yanda kaga rana bata taba fitowa ta arewa dan an ce gabas da matsala ba, rana ta nan take fitowa bata taba jinkiri ba, to kama ka Allah ba zai taba saba maka alkawarin da yi ba. In kaga sabawa daga dan adam. To amma wannan faɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yin aure hanya ne na wadata, kamar yadda Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta take cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ku auri mata domin za su zo muku da dukiya. Ku auri mata, ita ɗiya mace da kaga an haife ta to arziki ya zo. Kwarai da gaske, duk wanda kaga an haifan masa ɗiya mace, wallahi ya sani arzikinsa ya karato, arziki yana kusa da shi. Nawa ne za ka ga an wayi gari surukin shi ne ya riƙe gida gaba ɗaya? Suruki za ka gani Wa ya kawo sarki, ɗa ko ɗiya? Ɗiya ce, ɗiya ce. Sai ka ga yana wani kaza. Ni na san wani bawan Allah da ya taɓa ce min da Allah mu je ka raka ni wani wuri. Kuɗi ne ya samu 50,000, kuma su kenan ya samu. Muna zuwa sai na ga ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya ya ba surukin shi kyauta. Sai da muka fito ce, na kira ka ne don ka ga abin da na yi. Ka san me yasa na yi? Na ce mishi a'a. Ya ce na san kai mamaki. Na ce zan yi mamaki mana, tunda na san wahalar da kai ka same su. Ya ce to kaga wannan bawan Allah shi ne na farkon mutumin da nake nema ɗiyarsa da aure tun kafin in aure ta. Ya siya mota sabuwa dal direct Belgium ya bani kyautarta. A yanzu din ma ba talaucewa yayi ba. Yace amma ina so ne in masa godiya akan ni'imar da ni soyayyar da ya nuna mu. To kaga sanadiyan wa aka samu wannan diya mace. To shine Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata suna zuwa da alkhairi da dukiya. Kuma ga Nana Khadija na ai ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiya ko ya zo da alkhairi. Dan haka ba aibi ba ne dan mace Allah ta'ala sa tana da dukiya ta wadata mijinta kuma ta taimake shi da wannan dukiyar da Allah ta'ala ya ba ta, ɗaukaka ne ma a gare ta in har ta kasance mace ta gari. Gaskiya mu tsaya. Eh? A ƙara kaɗan? To, na tara. Kafin nan Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yadda a gare shi. Gamji ɗan ƙwarai ko? Kayi naka kayi ta masu ƙaramin ƙarfi. Kayi naka kayi ta wanda ma yanzu suke zuwa duniya. Allah ka ƙara yadda ga Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar yake cewa, Ibn Kathir ya kawo a ƙarƙashin tafsirin Suratul Nur wannan ayan da muka karanta na wa ankihul ayama minkum. Yace Sayyidina Abubakar yake cewa ya ku mutane, ku yi ma Allah biyayya a cikin abin da ya umurce ku na yin aure. Ku aure mata kamar yadda Allah ya umurce ku. In kuka yi haka shi kuma Allah ya alƙawari zai zartar muku da alƙawarin da ya muku na arziki. In kaga arzikin bai zo ba to ɗayan biyu ya faru. Ko kila arzikin naka ba kuɗi ba ne, ɗa ne. Saboda so da yawa mukan ɗauka tarin dukiya ne zai zamto mai arzikin, ba lallai ba ne. Kila ɗanka ne zai zama nagari, shine arzikin da Allah zai ma. Baka ji a suratul Kafi Allah ta'ala ce wa kana abuhuma saliha ba? Nagartan uba yayi na so ya shafi 'ya'ya. To ku yi aure domin Allah, ku yi aure don tsare mutuncinku, shi kuma Allah ya alƙawari in dai kun cika wannan ka'ida shi kuma zai wadata ku. Gaba ta tara, malamai suka ce aure hanya ce da take samar ma mutum da wato wani taska mai girma kuma ta karamci. Domin idan Allah ya baka diya, ya baka mata ta gari, to ya gama baka zaman lafiya a duniya. Na faɗa a baya, in kana da mace ta gari to lallai ka samu jin daɗi, kamar yadda Abdullahi bin Amr yake faɗa cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce duniya gaba ɗayanta ɗan jin daɗi ne na wucin gadi, amma mafi alkhairin abin jin daɗi a wannan duniya ita ce mace ta gari. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nurin ya ce lallai babu wani abu na jin daɗi mai rara a gidan duniyan nan kamar Allah ya ba mutum mace ta gari. Waɗannan hadisai ne wanda Imam Muslim ya ruwaito su, kuma yana cikin Sunan Ibn Majah. Gaba ta 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa aure wani ibada ne wanda yake kusanta mutum zuwa ga ubangijinsa, kuma da shi ne Allah yake cika ma mutum wato addininsa. Duk mai mata yana da rabin addini. Kun gani? Ba ni na faɗa ba. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da Allah ya azurta shi da mace ta gari, to Allah ya taimake shi akan rabin addininsa. Saura ya ji tsoron Allah a cikin ragowar 50%, amma ya samu 50. Sun yi shiru. Kun daina ko kun daina auren zaurawa ne a garin nan? Eh? Ana fata za a dawo da shi ko? To Allah ya taimaka a dawo da shi. To da haka da yan uwa musulmi, aure rabin addini ne. Ka ku ga wanda ya samu rabin addini, ashe ya ci rabin hanyar tafiya aljanna. Allah ka aurar da wanda bai da shi. Amin. Oh, to ashe da matsala. Gaba ta 11 wanda za mu tsaya ta 14, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na mana cewa aure wata hanya ce da mutum ke samun kamewa da kuma kosar da sha'awarsa wanda Allah ta'ala ya sanya masa, musamman irin mu zamanin nan namu da ake sauƙin yada alfasha a cikinsa. Wani abun da kinka da sanka sai ka kalle shi. To irin waɗannan fitintunu idan mutum yana da aure sai ya me sai samu kamewa daga gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, yana zaune cikin sahabbai sai ya ga wata mata ta wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin ta sai tashi sai tafi gida. Yaje tadda iyalinsa Zainab tana je mai fata da wata dabba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya bukatansa da ita, sannan ya dawo ya ce masahabbai, ya ku al'ummata, ku sani mace tana fuskantowa ne da siffan shedan, tana juyawa da siffan shedan, ma'ana akwai fitina a cikin rayuwar mata. Duk wanda ya ga wata mace ji wani abu ya faru a cikin ransa na sha'awa gare ta, ya maza maza ya je gida ya kosar da nasa sha'awa, ya koma ga iyalinsa. To kaga nan ko kanwa kake sha wata rana sai ya daina aiki. Wani zai ce ba alaikum bisiyam fa innahu lahu wija, ko sai zami ta azumi. Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba, muna biyu ke 2002, ya ce da rana ne fa kakaki da alikiyaye da rana ne yake taimakon ka azumin nan, dare na yi fa subhana rabbika rabbil izza. To shi yasa malamai suka ce da ranar jikinka ba ƙarfi, da dare sai imaninka dama kai cajin shi da rana sai kai ka asubahi. To ran da baka yi ba kaga an samu virus kenan. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To mutum yana da aure, Allah ta'ala ce zuyina lillahi hubbu shahwati minan nisa'i wal banin. Ma'ana dai wancan hadisi ya wadatar da mu. Gaba ta 12, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa aure yana warware matsala ta sake-sake da kuma samun shigar da waɗanda ba samu shiga daga ciki ba. Ka san mace tana son aure aka ƙi mata sai ta dinga, in kaga ana dukan yara a gida ba dalili kuma budurwa ke bugun, rashin aure ne. Ko ke wani irin fitina ke damun ki? Ga fitina nan, ku gane fitinan mana ya jama'a. Wallahi watan ba ta da aure ta dinga maskan yara kenan a gida, ta bugi wancan ta bugi wannan, ta rasa inda za ta sa kanta. Ku shigar da ita daga ciki za ku ji shiru. Shine magana. To wannan yin aure yana warware waɗannan, sannan kuma waɗanda ba su da gata, kila zaurawa ko wanda aka mutu aka bar su, su ma yin aure yana sa mai su samu matsuguni, saboda su dama galibi haƙurinsu kan yi ƙaranci fiye da na waɗancan ma a wani lokaci ɗin. Domin wannan abu ne wanda malamai suke ishara zuwa gare shi. Abu na kusa da ƙarshe shine a aure yana warware daga cikin ni'imarsa, yana warware matsaloli na soyayya waɗanda suke ba ta hanyar shari'a ba. Yanzu za ka ji wai kwanaki a Facebook sai ka ji ana yayin wai bestie bestie, ko ba ku ji wannan ba? Wani bestie daga waje nesa da ƙofa, in ta mutu za ka ci gado ne? Fankan fa yau an yi baka, an yi baka. Ai ta shigo gida, in ka mutu ta ci gadonka, in ta mutu ka ci nata. Wallahi wata mata ta rasu a garin Kaduna, tsohuwa ce. Da muka je rufe ta a makabartan Bashamarod, Malam Nura ya san makabartan. Sai da aka shiga can ciki, makabarta ce babba, ga inda ake rufe mutane, naga ana ta kutsawa da mu. Wallahi da muka shiga saboda yayi ma ba a hangen mu saboda ciyawa. Me ya faru? Sai aka ce shekara 14 mijinta ya rasu. Ta roki alfarman don Allah duk ran da ta rasu a rufe ta kusa da kabarin shi. Tun daga ranan a makabarta aka keɓe wurin, aka hana a rufe wani a wurin don a cika mata wasiyarta. Sai ranan Allah bayan shekara 14 ko shekara 17 Allah ya cika mata burinta ta rasu, shine muka kai ta can kusa da mijinta. Kai budurwarka za ta faɗa ka saurare ka ne? Wa ma zai biye maka? Wa ma ya san da wasiyar taka? Kai kanka ka ga mutum aje takalmi akan gado, ballanta na wasiya ina ga wurin aje ta. Malam kaga cokali a cikin bokitin wanka haɗe da soso, an samu matsala. An fito karatu kaga cokali ya leko ta gefe aljihu, kana neman gidan da aka yi mutuwa ko na biki. Ai malam Allah dai ya sa mu gama lafiya. To wannan in uwa musulmi, gaba ta ƙarshe, malamai suka ce aure ɗaya ne daga cikin ni'imominsa da ke sa kowace al'umma ta ƙarfi. Idan al'umma akwai auratayya da haihuwa, to al'umman musulmi suna yin ƙarfi. Kuma idan aka yi ma 'ya'ya tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar alkiyama.
Ya ce ku auri matan da suke son ku, wanda suka iya soyayya, sannan wanda suke haihuwa, don ina son alfahari da ku ranar alkiyama. Ai tun daga duniya mu mun ga amfanin haihuwa. Ba wata can wanda take ta, ya sunanta, ban son faɗa, ɗakin Allah ne, tana cewa muna haihuwa kamar awaki ba, yanzu ba ga ta can ta koma gidansu ba, ai ta ga amfanin ƙuri'a. Ko ba haka ba ne? Ba da haihuwa ke samun ƙuri'a ba? To ko da wannan a duniya ma abin alfahari ne. Ku ce mu ne majority, sai su ce carry the board. Demokuraɗiyyar kanta suka ce ta majority ce. To musulmi kuwa mu da muke auren mata huɗu, muke haihuwa da yawa, a nan duniya ma kaga amfaninsa. To ina ga kuma ran alkiyama ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai alfahari da kai. Yayan uwa musulmi, a ƙarshe ina mana wasulci da mu ji tsoron Allah ni da ku baki ɗaya. Mafi alkhairin duk wani abu da ke sa Allah ya so bawa shine ta hanyar jin tsoronsa. In kaga ka riƙe addini, duk abin da ya same ka akan sa alkhairi ne. Duk abin da ka rasa ta sanadiyar alkhairi, wallahi alazim wannan abun ba alkhairi ba ne gare ka. Don haka nan mu ƙoƙari mu zanto jakadu nagari waɗanda suke riko da addinin Allah kuma suke isar da shi zuwa ga iya inda Allah ya ba su daman su idar da shi. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya a lada. Abinda ne kuskure a ciki, na roƙon Allah ɗaukin sarki ya yafe mun kuma ya yafe mana baki ɗaya. Ina ƙara godiya ga abokina, amini na, ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar, wanda tare muka taho da shi da garin Kaduna, da wanda suka sanni a social media galibi akan ce Husaini na ne shi. To muna tare, kuma ina godiya da ƙarfin gwiwa da ya bayar na ganin mun cika wannan dama da alƙawari. Sannan kuma jinjina ta musamman ga ɗan uwa Malam Awwal, wanda shi ya gwauro ya mare har ya salgafo ni na rasa ta inda zan kwaci kaina, har sai da na zo rijiyar lemu kuma na sha lemu ta alkhairi. Ina fata Allah ta'ala ya muku albarka, Allah ta'ala ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Kamar yadda malam ya gaya mana, a tare da shi akwai Usainin shi, wanda shine Alshaikh Muhammad Nura Abubakar Albauchawi. Duk da dai lokaci ya tafi, ya kamata mu ɗan ji kalmomi ɗaya zuwa biyu daga bakin babban malamin wanda suka zo tare da malam. Malam, bismillah. Kalimat basita. Nahnu bihajatin ilaiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni ba zan ce komai ba gaskiya, saboda ɗan uwana amini na ya gama komai. Amma da da lokaci sai in ce ina da wasu maudu'i guda biyu da ya kamata a tattauna a kansu. Maudu'i na farko, uƙubar rashin aure. Bayan an yi ni'imomin mai aure, to ya kamata a yi wato uƙuba na mai rashin aure. Maudu'i na biyu kuma shine illan goro a musulunci. Yawwa. Ba zan mance ba, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai ne wanda idan na ambaci sunan shi a nan kowa ya san shi. Muna fita gwagwarmaya na wa'azi da da'awa lokacin tun ba mu yi aure ba. Galibi waɗanda suke biye da mu 'yan agaji da 'yan hizba, yawancinsu kuma masu aure ne. Idan muka je ɗauko shi wannan wanda ba za a ambaci sunan nashi ba, sai ɗaya daga ciki sai ce, "Akaramakallah, akwai 'yan wasu waje sun kawo gayyata wa'azi, amma maudu'in shine illan goro a musulunci." In ya kalle shi sai doka tsaki, lokacin bai yi aure ba. An gane ku? To amma yanzu matan shi wajen uku. Shi kuma wancan da ke ce mishi a tattauna akan illan goro a musulunci, yanzu matan shi mace ɗaya ke da ita. Don haka duk lokacin da muka haɗu da shi ya ce, to ya kamata a yi tattauna akan illan mai mace ɗaya a musulunci. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم. هذا هو ما عندي، بالله التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu zan miƙa abin magana wajen babban malaminmu, Malam Awwal Abdullahi Bindawa, domin ya yi jawabi na godiya, sannan kuma ya rufe mana wannan taron da neman tabarraki na Ubangiji.
Daga haka ma bara na matso kawai, ai zai a yayi haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To lallai ba mu da abin da za mu yi wa malam godiya illa mu ce Allah ya sakanta wa malam da gidan aljanna. Lallai wannan ziyara ta musamman da malam ya mana ta ishe mu karamci kuma ta ishe mu alfahari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da shi da Sheikh Malam Nura Abubakar Albauchawi suke cewa, yawa, Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Kuma ku yi haƙuri, kun ga an ɗan samu jinkiri. Dukkaninku kun san malam dai daga inda yake, kuma gari ne wanda yake a nesa, kuma gaskiya ba kamar Kano ba. Kano ce duk bayan wata ɗaya, wata biyu mutum ya zo sai ka ga ya ɓata. To malam ya zo dai, ko 'yan gadojin nan ne ya gani, ya hau wani layin ya yi yawwa. To dai haka ne malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa yanzu ma haka malam ba za mu bar shi ya tafi shi kaɗai ba. In Allah yadda daga nan zan wa malam jagora har masauki, saboda yanzu malam akwai kuma yanzu kuma haske ya fito. Yawwa, za ga kamar ka bi Sharu Mansur. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma alhamdulillahi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kuma kamar yadda malam ya magana na wancan makaho, gaskiya ne, Zaria gari ne na ilimi. Tun asali, tun asali Zaria gari ne na ilimi. Ilimi, musamman ilimi na fiqhu. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu albarka a ciki. To amma zamani haka yake ta juyawa, yake ta tafiya. Har a yanzu dai akwai ilimin ma. Akramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Malam dai ba na son sauran maganganun sai mun zauna ni da malam ko a mota, in mun tafi za mu tattauna insha Allah. Amma dai malam muna muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa daga kyawawan ayyukanku. Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kurakuranmu gaba ɗaya. ‘Yan uwa da muka taru a wannan waje, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin aljanna sama ɗaukakiya. Allah ka karɓa mana wannan ayyuka. Allah ka sa mana a kyawawan mizani namu. Sannan wannan lakca da aka yi akan aure, matasa dai an riga an ji. Duk misalai sun gabata daga ayoyi da hadisai, har an dawo namu na cikin gida. Mala ya faɗi al'adar yadda gwauraye suke da abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yayi wannan al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanta muku da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muna fatan dukkan wanda ya halicci wannan waje, Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da shi gida salafiya, tare da manya-manyan malamai da manyan ɗalibai da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an